To jama'a, barkamu da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An kai har-haren bam a birnin Brussels, akalla mutane 30 sun hallaka, wasu fiye da haka sun jikkata. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai har-haren. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Nijar ta bayyana shugaba Mahamadou Issoufou a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da fiye da kashi 90 cikin 100. Albarkacin wannan ranar ruwa ta duniya, za mu je wani ƙauye a Najeriya kusa da Abuja wanda ya kwashe shekaru da dama ba da isasshen ruwan sha ba. Mutane fiye da 30 sun hallaka, wasu fiye da hakan kuma sun jikkata a wasu har-haren da aka kai a Brussels, babban birnin ƙasar Belgium. An kai harin farko ne a babban filin jiragen saman Brussels ɗin, inda bama-bamai biyu suka tashi. Awa ɗaya bayan haka kuma wani bam ya tarwatse a wata tashar jirgin ƙarƙashin ƙasa. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai har-haren. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
A filin jirgin sama suna gudun tsira da rayukansu. A cikin wurin abin da a da yake mazaunin jiran tashin jirgi, cikin 'yan daƙiƙoƙi ya zama wani wuri na mutuwa. Wasu suna kiran abokai ko kuma 'yan uwa, wasu kuwa suna zaune ne kawai cike da tsoro. Bama-bamai biyu da suka tashi ta cikin gini sun dagargaza tagogi, sannan sun rufto da rufin ginin ƙasa.
Na faɗi ƙasa, na ɗauka na samu rauni, sai ga wasu ma'aikatan filin jirgin biyu waɗanda suka ce mani in shigo ciki, suka rufe ƙofar.
Mutane sun firgita suna ta gudu, ƙura kawai kake gani.
A ƙarƙashin ƙasa kuma bala'i ga matafiyan safe. Wani bam a cikin jirgin ƙasa a tsakiyar yankin da ƙungiyar Tarayyar Turai take a Brussels ya yi sanadiyar mutuwar fasinjoji fiye da 12, yayin da matafiya ke faɗi tashi a cikin hanyoyin jirgin ƙarƙashin ƙasa da ke cike da hayaƙi. Wurin da aka kai harin dai tafiyar mitoci ce daga Majalisar Turai da kuma hukumarta. Ya faru ne kuma a lokacin da mutane ke rububin tafiya neman abinci. Hukumomin agaji sun yi wa waɗanda suka samu raunuka magani a gefen titi. Shugabannin ƙasashen duniya irin su shugaba Barack Obama da Prime Minister Birtaniya David Cameron sun yi Allah wadai da harin. Prime Minister Belgium ya ce abin da suke tsoro ya faru.
Ƙasarmu da jama'armu sun gamu da wasu munanan hare-hare na tsoro, kuma muna nuna alhininmu ga waɗanda abin ya shafa da kuma danginsu.
Harin ya faru ne kwana 4 bayan kama Salah Abdeslam, wanda ake zargi da harin ta'addancin Paris a Brussels. Hukumomi sun yi amannar cewa harin na Paris a bara, wanda ya halaka mutane 130, galibi an shirya shi ne a Brussels, kuma sun san cewar mutanen da ake zargi da yawa da har yanzu ba a kama ba na shirin kai wasu hare-haren ta'addancin, yayin da Belgium ta saka dakarun tsaronta cikin shirin kota kwana a yau. Sauran ƙasashe haɗe da Birtaniya na yin tayin taimakawa.
To akwai wasu bayanan akan har-haren na Belgium a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Nijar wato CENI ta bayyana shugaba Mahamadou Issoufou a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu. Ya sami kashi 92.49 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Dan takarar adawa Hama Amadou kuma ya tashi da kashi 7.51 cikin 100. 'Yan adawa na gamayyar Ƙofa sun ƙauracewa zagayen na biyu don kokawa da yadda aka tsare Hamma Ahmadun bisa zargin fataucin jarirai. Daga Yamai ga rahoton Isa Khalid.
Bayan da hukumar zaɓe ta CENI ta bayyana wannan sakamako na zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu dai, wajibi ne ta miƙa shi ga kotun tsarin mulki a nan jamhuriyar Nijar, wadda kuma za ta tantance sannan ta tabbatar da cewa zaɓen ya inganta ko kuma bai inganta ba. Kotun kuma za ta yi haka ne cikin kwanaki da ke tafe. Tun farko da 'yan adawa sun ƙaurace wannan zaɓe kuma suka bayyana cewa ba za su amince da wannan sakamako ba. Hasali ma jama'a ba su fito sosai ba a lokacin kaɗa ƙuri'ar, don haka ne ma ake tababa dangane da adadin mutanen da suka fito. Ita dai hukumar zaɓe tana cewa kashi 59 cikin 100 na masu jefa ƙuri'a suka fito. To amma 'yan adawa suna cewa bincikensu ya nuna cewa kashi 11 ne cikin 100 na jama'a suka fito. Ganin yadda 'yan adawa suka ƙaurace wannan zaɓe kuma suka ce ba za su amince da sakamakon ba, ɗaya daga cikin manyan ƙalubale a cewar masharhanta Wanda shugaba Muhammadu Yusufu zai fuskanta shine na tabbatar da shawo kan 'yan siyasa da ma sauran al'ummar ƙasa da ba sa goyon bayansa, domin dai ya tabbatar da gwamnatinsa ba ta yi tangal-tangal ba.
Ta farko kuma mu duba wasu labaran duniyar. Liberia ta rihe wani ɓangaren iyakarta da ƙasar Gini a wani yunkuri na hana bazuwar cutar Ebola. A kwanan nan dai an samu mutanen da suka kamu da Ebola a Ginin. Cutar ta hallaka mutane huɗu a kudu maso gabacin ƙasar Ginin kusa da iyakar Liberia. Ƙungiyar Alƙa'ida a yankin Maghreb ta yaba wa harin da aka kai jiya a wani otel a birnin Bamako na Mali, inda nan ne hedkwatar tawagar tarayyar Turai. An hallaka ɗan bindiga ɗaya a musayar wutar da aka yi da masu gadi a gaban otel ɗin. An kama wasu mutane biyu da ake zargi da hannu a harin. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta dakatar da wasu aikace-aikacenta a ƙasar Girka don kokawa da sabuwar yarjejeniyar da aka kulla tsakanin tarayyar Turai da Turkiya. In ji hukumar, an yi sauran aiwatar da yarjejeniyar da ta tanadi daƙile tuɗaɗa 'yanci rani zuwa Girkar ta teku. A kowace shekara a daidai wannan ranar ana faɗakar da jama'a a duniya game da muhimmancin amfani da ruwa mai tsafta. Wasu alƙaluma na ƙungiyar Water Aid Nigeria sun nuna cewa har yanzu kusan kashi 1 cikin 3 na al'ummar ƙasar na fuskantar ƙarancin tsabtataccen ruwa. To Ummul Khair Ibrahim ta ziyarci ƙauyen Kwaita Gangare na kusa da Abuja, inda jama'a suka kwashi sama da shekara 20 suna fama da rashin wadatar ruwa.
Wannan shine rafin da mazauna ƙauyen Kwaita Gangare da ke ƙaramar hukumar Kwali da ke babban birnin tarayyar Abuja suke ɗiban ruwan da suke sha, su yi wanki, har ma kuma su yi wanka. A duk sanda buƙatar amfani da ruwa ta taso, a wannan rafin mutanen ƙauyen Kwaita Gangare suke zuwa su ɗebi ruwa, kamar yadda Saddiqa Abubakar ta shaida min.
A gaskiya muna da matsala sosai. Ba ma samun ruwa kuma ba mu da borehole ba. Wani lokaci muna je da asuba ne, muna je rafi mu haka ruwa mu ɗiba, kuma a gaskiya ruwan ba mai tsafta ba ne. Saboda mu ma muna haƙuri da shi ne.
A shekarar da ta gabata, BBC ta kawo ziyara wannan ƙauyen kuma ta yi rahoto akan matsalar ruwan da ta addabi jama'a. Sai dai bayan watanni 12 babu wani abu da ya sauya duk da alkawarin da hukumomi suka yi na magance matsalar.
Kwanakin baya mutanen sun zo wai cewa da interview. Sai sun ce muna da damuwa ruwa, mu ce muna da damuwa wannan, mu ce daga baya wai za a yi mamu aiki, kuma za a yi mamu aiki mun ji shiru. Daga baya sai mun ji a radio wai an zo a yi ma kawai ta gangare a yi mamu ruwa. An fada ya fita a paper ma, ni ma kankai na ma na sayi na ce.
A jarida kenan.
A jarida wai cewa an yi mamu ruwa, na ce a'a, ashe ba kawai ta gangare ba, don muna da kwai ta da dama, inda gangare ne ina.
Wannan matsala ta rashin ruwa mai tsafta da ƙauyen ke fama da ita dai ta yi sanadiyar rasa rayukan yara ƙanana saboda cututtukan da suke kamuwa da su a dalilin rashin tsaftataccen ruwan sha. Na yi ƙoƙarin jin ta bakin daraktan hukumar samar da ruwan sha na babban birnin tarayyar Abuja domin gano irin matakan da hukumar ke ɗauka wajen magance matsalar rashin ruwa mai tsafta a ƙauyen da ke yankin birnin na tarayya. Amma har zuwa lokacin da na kammala haɗa wannan rahoton ban yi nasara ba. Ummul Khair Ibrahim, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon FIFA ta ƙaddamar da bincike akan tsohon kyaftin ɗin Jamus Franz Beckenbauer tare da wasu mutanen biyar. Binciken ya shahi gasar cin kofin duniya ta 2006 wadda Jamus ta shirya. Jamus ɗin ta yi nasara akan Afirka ta Kudu a ƙuri'ar da aka kaɗa a watan Yulin 2000. Shi kuma tsohon kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa Saliyo Mohammed Kallon ya yi ritaya daga wasan. Kallon mai shekaru 36 ya kwashe shekaru 20 yana taka leda a kulob-kulob 13 ciki har da Inter Milan da Monaco. Shekaru 2 kenan bai buga ƙwallon ba. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.